Sauraro, barkamu da hantsi da fatan mun waye gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ƙara adadin kasafin kuɗin ƙasar na wannan shekarar zuwa naira tiriliyan 54 da miliyan 200. 'Yan sanda a Saliyo suna farautar wani ɗan ƙasar Holland da ke fataucin miyagun ƙwayoyi. Hakanan za ku ji cewar da alama gwamnatin Donald Trump na Amurka ta janye ƙudurinta na ƙwace yankin Gaza. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. A Najeriya, mazauna unguwar Shawari da ke garin Maiduguri, babban birnin jihar Borno, sun shiga damuwa bayan da gwamnatin jihar ta ƙaddamar da aikin rusa gidajensu, saboda a cewar mahukunta an gina gidajen ne akan filaye mallakin hukumar kula da filayen jiragen sama ta Najeriya. Wakilinmu Bilyaminu Yusuf na ɗauki da rahoto a kai.
Su dai mazauna wannan sabuwar unguwa yawanci waɗanda matsaloli ya raba da matsugunansu ne suka samu sayan filaye a wannan sabuwar unguwa domin sake sabuwar rayuwa. Ga abin da wasu daga cikin waɗanda aikin rusau ɗin ya shafa ke cewa kan halin da suka shiga.
Sunana Yusuf Yunusa. To gashi nan ga gidana nan. To an ba mu notice bai wuce kwana 3 ba ce mana komai ba, sai suka zo suka fara rusa. Ka gan shi nan yanzu. Amma na barwa Allah komai.
Sunana Alhaji Mustapha. Abin da muke roƙon gwamnati, wannan abin ya riga ya faru. Kuma har ga Allah yawancin mu ba mu da grant. Yanzu mu kuma abin da muke nema a rage wa 'yan uwanmu da aka rusa musu gidajen asara.
Sai dai hukumar da ke aiki rusa gidajen sun ce sun ba da isasshen wa'adi ga mutanen, kuma daman ba gwamnati ce ta ba su filayen ba. Tamfulana Liman Mustapha shine janar manajan hukumar kula da tsare-tsaren birane na jihar Borno.
Filin airport ne, abin da ake kira buffer zone, wajen da bai kamata a yi gini ba, shine mutane su suka yi gini. Yau wajen shekara 5 muna zuwa nan muna gaya musu, mun kira bulamomin nasu da a jiha lawanen mun zauna mun yi mitin da su.
Hukumar kula da filayen jiragen sama ta Najeriya ta bakin jami'inta mai kula da iyakokin filayen jiragen sama Usman Aliyu ya tabbatar da ilmantar da mutane cewa filin mallakar hukuma ne, amma suka yi kunnen uwar shegu.
Kusan kullum ake zuwa jakunne akan cewa wannan wajen ku daina aikin nan, amma aiwatarwa ba hannunmu yake ba, yana hannun gwamnati.
Yanzu haka dai sauran waɗanda aka saka wa gidajensu na alamar rusawa suna faɗi tashi ganin sun kwashe kaya da kuma ɓalle rumfunan kwanuka da cire karafa domin rage musu asara. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
To gwamnatin, wato shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya buƙaci ƙara adadin kasafin kuɗin ƙasar na wannan shekarar daga naira tiriliyan 49 da miliyan 700 zuwa naira tiriliyan 54 da miliyan 200. Buƙatar hakan dai na ƙunshi ne a cikin wata wasiƙa da ya aiki wa shugaban majalisar dattawar ƙasar Sanata Godswill Akpabio, wanda aka karanto a lokacin zaman majalisar na jiya Laraba. Wasiƙar ta Tinubu ta ce an samu wannan ƙarin ne sakamakon yadda ƙasar ta samu ƙarin kuɗaɗen shiga na hukumomin gwamnatin ƙasar ke tarawa. To gwamnatin Najeriya da ta ƙaddamar da fara amsar kuɗin haraji na toll gate akan hanyar Abuja zuwa Makurdi domin biyan bashin dala miliyan 460,800 da aka karɓo daga bankin China don gyara hanyar. A wannan mataki dai masu amfani da ƙananan motocin da ke bin hanyar za su rinka biyan harajin naira 500 a kowace madakatar toll gate, su kuma masu manyan motoci su rinka biyan naira 1,600, sai motocin jami'an tsaro da abin bai shafa ba. A jamhuriyar Nijar kuwa, majalisar sojin ƙasar ce ta umarci rufe ofishin ƙungiyar agaji ta Red Cross a faɗin ƙasar da kuma buƙatar 'yan ƙasashen waje da ke aiki a ƙungiyar da su gaggauta ficewa daga ƙasar. Abdurrahman Alkasim ɗaya ne daga cikin masu aikin ƙungiyoyi, wato masu aiki da ƙungiyoyin ƙasashen waje a ƙasar ta Nijar, yana cewa.
To shi abin da ya kamata a sani, ba haram ba ne dakatar da ayyukan wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu na ƙasashen waje ko kamfaninnika a cikin ƙasa. A lokacin da ƙasar ta ginda sharuɗɗuka na ayyukan su ƙungiyoyin ko kamfaninnika idan suka taka shi, ko da ya kasance suna samar da ayyukan yi ga mutane ko suna ba da gudunmuwa. Amma ina ga kamar cikin wannan halin abin da ke da mahimmanci shine ita gwamnati ko hukuma ta riƙa ba da bayani ƙarara akan me yasa ta ɗauki irin wannan matakin. Saboda idan ba a yi hankali ba, rashin ba da bayanin yana da haɗari shi ma irin nashi. Na ɗaya, zai zama an ba kowa dama ya ƙirƙiro dalilin da ya sa aka kori wannan ko waccan ƙungiya. Kuma sai ya kasance ƙungiyoyin da waɗanda suke da laihi da waɗanda ba su da, in malam ya tabbata.
To sai kasance mutane, gama garin mutane, suna musu bugu iri ɗaya.
Abdulrahman Alkasim kenan. To shugaban Ghana John Mahama ya cika alkawarin da ya ɗauka lokacin yaƙin neman zaɓe na rage kuɗin aikin hajji daga tsohon farashi na CD 75,000, kwatankwacin dala 6,500, zuwa CD 62,000, kwatankwacin dala 4,130. Wakilinmu Shamun Bako na ɗauke da ci gaban labarin.
Shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama ya cika alkawarin da ya ɗauka a yayin gangamin yaƙin neman zaɓe na cewa idan ya hau kan karagar mulki zai rage kuɗin aikin haji. Kuma ga bayanan da Honorable Collins Dauda, jagoran tawagar jami'an sa kai na aikin haji, a sanda yake sanar da sabon farashi.
Ya ɗauki alkawarin musulmai ko in ya ci kuriya na zai rage kuɗin haji. Wannan alkawari bayan ya ci, ya cika muna wannan alkawari. To kafin cika alkawari ya cire mutane huɗu.
Abdulkarim Usman, mai magana da yawun limamin ƙasar Ghana, ya yi bayani dangane da wannan batu kamar haka.
Shugaban ƙasa John Dramani Mahama gabanin a jefa kuri'a ya ɗau alkawari da musulmin kasan Ghana cewa in ya zo ya rage kuɗin hajji. Babu shakka an ka duba a yau ga faɗi da aka sanar da mu an yi ragowa shine a cikin cedis za ka ga an rage 13,000 Ghana cedis, ko baka gane ba? Wannan ne abin da yake da muhimmanci.
Sai da daukacin al'ummar musulmi suke nuna farin cikinsu kamar da za ku ji daga bakin Maryam Ismaila, ɗaya daga cikin maniyyatan aikin hajjin bana.
Ya muna daɗi, mun yi munna, mun yi farin ciki don babanmu bai taɓa magana, bai taɓa alkawali ya saba alkawalin shi. Kowa ya san JM. JM ya faɗi ya yi, kuma mun gode ma Allah.
Shugaban ƙasa John Dramani Mahama da ana kyautata zaton zai cika dukkanin alkawarin da ya ɗaukar wa al'ummar ƙasa, musamman ma ganin cewar ya soma aiwatar da su ɗaya bayan ɗaya. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
To labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. 'Yan sanda a Saliyo sun ce sun kama, wato suna farautar wani ɗan ƙasar Holland da ke fataucin miyagun ƙwayoyi, wanda ɗaya ne daga cikin waɗanda ake neman ruwa a jallo a Turai da ake kyauta zaton yana ɓoye a ƙasar da ke yammacin Afirka. A watan Yulin shekarar da ta gabata ne dai kotu ta yankewa mutumin mai suna Jos hukuncin ɗaurin shekaru 24 a gidan yari bisa samunsa da laifin shirya safarar hodar Iblis da nauyinta ya kai kilo 7 tare kuma da aikata kisan kai. Shugaba Donald Trump na Amurka ya bayyana buƙatar ganin Ukraine ta samarwa ƙasarsa albarkatun ƙarƙashin ƙasa a yayin da take ci gaba da ba ta tallafin soji a ƙoƙarin da wato a ƙoƙarinta na kawo ƙarshen mamayar da Rasha ta yi mata. Nasiru Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Wannan matsaya ta shugaban na Amurka ta zo ne a daidai lokacin da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ke ƙoƙarin ƙarfafa alaƙa da gwamnatin Trump ta hanyar baiwa Amurka damar samun ma'adanai masu muhimmanci da ake amfani da su a manyan masana'antun ƙasar. Da yake jawabi a fadar White House, Trump ya jaddada cewa Amurka ita ce kan gaba wajen baiwa Ukraine cikakken goyon baya fiye da ƙawayenta na ƙasashen Turai, don haka akwai buƙatar amfanar juna. Dama dai shugaba Zelensky na Ukraine ya gabatar da tsare-tsaren da ƙasarsa ke da su ga Trump a birnin New York a watan Satumba shekarar da ta gabata a lokacin yaƙin neman zabensa na shugabancin ƙasar ta Amurka. Shirye-shiryen shugaban na Ukraine sun hada da amfana da muhimman albarkatun ƙarƙashin ƙasa tare da ƙawayensu na ƙasashen Turai da maye gurbin sojojin Amurka a Turai da sojojin Ukraine da kuma baiwa Trump ikon tantance saka hannun jari don toshe muradun kasuwancin China a ƙasar.
To da alamu dai gwamnatin Donald Trump na Amurka ta janye ƙudurinta na ƙwace yankin Gaza bayan da hakan ya haifar da cece kuce, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewar hakan tafkar shafe 'yan ƙabilar Falastinu ne. Kalaman na Trump dai sun fuskanci zafafan suka daga Falastinawa da gwamnatin ƙasashen Larabawa da shugabannin ƙasashen duniya, lamarin da ya sanya sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce ba wai ƙwace yankin Gaza ba ne Trump yake so ya yi, za a yi hakan ne don na ɗan wani lokaci. Sannan kuma fadar White House ta ce ba ta da wani kuduri da take da shi na tura sojojinta yankin. Barin wasanni kenan, ga kuma Abdullahi Isa sake dawowa.
Haka yake ka misali, sannan ka da ƙoƙari. Mu koma nahiyar Afirka, inda hukumar ƙwallon kafar Afirka CAF kenan ƙarƙashin shugabancin Dr. Patrice Motsepe Ta shirya wani taro na faɗakarwa da kuma ɗaukar kwakwaran matakai na yaƙi da 'yan wasa, ko in ce ziratan 'yan wasa ƙanana da kuma tauraron ma na Afirka masu ta'amali ko kwankwadar ƙwayoyi masu ƙara kuzari. Kasan lura cewa da dama daga cikin zarge-zargen da ake yi a nahiyar Afirka, musamman ma a fagen tamola, ana zargin wasu 'yan wasa da amfani da miyagun ƙwayoyi kafin su soma wasanni. To shugaban hukumar Sharif Abdul Ennin ya bayyana cewa tun a shekara ta 2022 ne hukumar ta ƙaddamar da wannan tsari. To sai dai a yanzu haka ana yi wa da dama daga cikin 'yan wasan Afirka kallon cewa ba za su iya wasa ba tare da sun kusanci waɗannan ƙwayoyi ba. Abin takaici, saboda in rahoto ma ne ko kuma bincike, hukumar ta CAF ta tabbatar da cewa to ta ɗau mataki a kai, kuma sai ta kawo ƙarshen waɗannan miyagun ɗabi'u. Jami'in na CAF ya jaddada cewa hukumar za ta saka idanu kama daga mataki na 'yan dagaji zuwa manyan ƙungiyoyi, inda hukumar ta CAF za ta tsaftace sashen ƙwallon ƙafa a Afirka. Hukumar ta gayyaci manyan likitoci ta gudanar da irin waɗannan taruka a baya a biranen Monrovia na ƙasar Liberia da Ouagadougou a ƙasar Burkina Faso a shekarun da suka gabata. A ƙarshe dai Kamis, hukumar ta ce za ta soma amfani da na'urori kamar yadda ake tafiyar da shi a ƙarƙashin kulawar FIFA a mataki na duniya da nufin tsaftace sashen ƙwallon ƙafa a nahiyar Afirka. To baya ga haka dai muna da nahiyar ta Afirka, inda hukumar ta CAF bayan wani zamanta da ta yi ta fitar da ranar da za a tantance ƙungiyoyi da za su buga wasannin kwata final na gasar cin kofin zakaru na 'yan wasa ke murza ta mula a gida. A haka hukumar ta CAF ta sanar da cewa ranar 20 ga wannan watan Fabrairu za a gudanar da bikin fidda sunayen ƙungiyoyi da za su kara da juna a birnin Doha na ƙasar Qatar. Wasannin za su gudana ƙarƙashin kula ta CAF da kuma masu taimaka mata sun hada dai da wasannin kwata final na cin kofin zakaru na ƙungiyoyi da suka hada da Al Ahly ta ƙasar Masar, Al Hilal ta Sudan, AS FAR Morocco, Esperance Sportive de Tunis, Mamelodi Sundowns, Orlando Pirates, dukkan suna Afirka ta Kudu, sai Pyramid FC daga Masar da kuma MC Alger daga Algeria. To sai gasa ta biyu na wasannin kwata final na cin kofin ƙalubale na Afirka da za su haɗa ƙungiyoyi kamar Zamalek daga Masar, ASEC Mimosas daga Cote d'Ivoire, Al Masry daga Masar, CS Constantine daga Algeria, RC Berkane daga Morocco, Simba SC daga Tanzania, Stellenbosch daga Afirka ta Kudu, sai USM daga Algeria. Idan muka yi tuni a gasar da ta gabata, Al Ahly da ƙasar Masar ce ta lashe kofin da a ɓangaren gasar zakarun Turai, ɓangaren gasar zakarun nahiyar Afirka. Yayin da Zamalek daga Masar ita ma ta lashe kofi na ƙalubale a shekarar da ta gabata.
To Abdullahi Isa, muna godiya.
Madalla.